Sunana Ambassador Mansur Haruna Ɗandago, yaro na ƙungiyar kasuwar Kantin Kwari, kuma shugaban 'yan kwamitin 'yan biyar ɗin mataimakin gwamnan jihar Kano da Nasiru Yusuf Gawuna, ma'ana wanda muke zaga loko da saƙo na ƙoƙarin ganin mun yaɗa da tallatawa da kuma tuntuɓa da ƙarfafa gwiwa ga masoya da magoya baya na mai girma mataimakin gwamnan jihar Kano Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, sannan shugaban ƙungiyar Gawuna Garo Ambassadors so a jihar Kano, domin jam'iyyar mu ta samu nasara cikin taimakon Allah da ladafin Allah. Alhamdulillah.
A matsayinka na babban hadimi na mai girma mataimakin gwamna Dr. Nasir Yusuf Gawuna, kuma ɗan takarar gwamna a jam'iyyar APC a nan jihar Kano. A matsayinsa na wanda ya riƙe kwamishinan wato ma'aikatan noma, me za ka iya cewa akan wani irin tanadi ya yi wa wannan fanni na noma?
To, dukkan yabo da godiya su tabbata ga sarki Allah, tsira da amincin Allah ya tabbata ga annabin tsira, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wato sha'anin noma abubuwa ne da suke da muhimmanci ƙwarai da gaske, musamman mu a nan jihar Kano. Noma yana da muhimmanci a gurinmu, wanda ya zama dole mu bashi kyakkyawar kulawa, musamman saboda shi jagoran mu mai girma mataimakin gwamnati Nasiru Yusuf Gawuna, kuma ɗan takarar gwamnan jam'iyyar APC, daga wannan fanni ya fito, domin ya yi kwamishinan gona lokacin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ya kuma dawowa da Allah ya kaddara mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya zama gwamnan jihar Kano, aka sake masa kwamishinan gona, aka kuma sake maimaita wata tenuwar wadda ake kai a yanzu haka. Still dai mai girma gwamna ya ga dacewar ya ƙara bashi kwamishinan gona. Su kuma ya riƙe wannan fanni karo uku kenan, shekara akalla 11 ko 12 ana ta damawa. Babu shakka ya samar da zamani a abubuwa da yawa a sha'anin noma a jihar Kano, ba ma jihar Kano gaba ɗaya ba, da ƙasa baki ɗaya. Haka ce ta bashi damar da ya zama shine shugaban kwamishinonin noma na ƙasa baki ɗaya da aka yi zaɓe aka zaɓe shi. So ya samu lambobin yabo da yawa a ƙasashen duniya da nan, kuma ya shigo da zamani daban-daban daban-daban daban, inda ya je ƙasashen duniya ya zo da abubuwa da yawa na zamani a noma, ya kawo shi jihar Kano. So wannan abin ya samu a jihar Kano abubuwa da yawa mun samu, kamar noman tumatir, noman alkama, noman auduga, noman dukkanin noman abubuwa da yawa, shinkafa, waye, duk za ga zamani ya shigo. An samu taki na zamani, an samu iri na zamani, an samu abin feshi na zamani, da duka abubuwa da yawa, da motocin tractor tractor da aka dinga rabawa al'umma local government 44, inda aka ba wa manoma musamman na ƙauye, an ba su dama sun yi noma, an yi musu ƙungiyoyi. To ƙungiyoyin nan yanzu haka sai akwai wata ƙungiya da aka yi ta a ɓangaren wani shiri na APILS, wanda na daga cikin abin da mataimakin gwamnan jihar Kano ya fita ƙasashen duniya, ya je Bankin Duniya ya samo wani shiri na APILS da aka zo ya sami mai girma gwamna, mai girma gwamna ya sa hale masa, aka ba da tsarin wanda aka ba wa SPC Malam Ibrahim, Malam Hassan Ibrahim. Wannan abin an ba da kaga kiwon kifi, kiwon kaji, da harkar dairy yogurt kenan, da kuma harkar noman shinkafa. Wannan tsarin da aka fito da shi, wanda ya taimaka wa matasa akalla mutum 1,700, har da disable, masu buƙata ta musamman. Kaga akwai mutum 100 masu buƙata ta musamman. To wannan abin da mai girma mataimakin gwamnatin jihar Kano ya samo shi a ƙasashen duniya, aka haɗa gwiwa da gwamnatin tarayya da gwamnatin jihar Kano da kuma Bankin Duniya, wanda kowane mutum ɗaya akalla a cikin zai samu naira miliyan 2 kyauta. Kyauta ba, kyauta. Za ka dogara da kanka. Yanzu ka je ka samu rizal gurgu, kuturu, makaho, ka ba shi naira miliyan 2 kyauta, i sana'a, ka daraja shi, ka mutunta shi. Kuma wannan kar ka ɗauka wai an gama kenan. A shirye-shiryen irin wannan aka ci gaba da yi, ana samun abubuwa da yawa. Harkar feshi ma da kake ganin ta, akwai wani program na KSADP. Shi kansa KSADP ɗin nan akwai program da yawa da suke yi, wanda su shirin da suke yi sun fito da wani tsari ƙarƙashin shi Ibrahim Gama. To shirin da suke yi shine su dabara suka yi. Yanzu kamar misali su ɗauko Sasakawa, sai su ba su aiki. In sun samo aiki daga World Bank, idan aka wasu a kira kamar Sasakawa, sai a ba Sasakawa aiki. In aka ba Sasakawa aiki, ku je ku taro mana mutane, ku yi kaza, ku yi kaza, ku shirya seminar, ku yi duk, a koya mutane kaza, a koya mutane kaza. Kamar misali abin feshin da aka koya mutane, kaga yadda ake feshin ciyawa, an ɗauko mutane dubban matasa, an ba su irin wannan scraper ɗin da waye, dukkanin kayan aiki da chemical ɗin da duka. Kafin a yi, sai da aka koya musu yadda ake yin feshin ciyawa, Ga yadda za ka yi, ga yadda za ka kaza, ga yadda za ka kaza, ga abin da za ka yi. Sannan aka ba su wannan abin kyauta da kayan aiki da duk wasu da rigunan sawa da duk abin da za ka yi, da takalma da hula da hand glove da duk wani abu da ka sani an ba su, da kuma ɗan tallafi na jarin da za su dinga yin aikin na yau da kullum. So mai girma mataimakin gwamnan jihar Kano a tsarinsa ya fito da abubuwa da yawa da yawa, kuma su ma an musu ƙungiya, sai aka yi musu ƙungiya ta wayannan da za su dinga gudanar da al'amuransu a jihar Kano gaba ɗaya. So bayan wannan akwai abubuwa na noman shinkafa. Mai girma mataimakin gwamnan jihar Kano ya fito da tsari na cewa to ya za a samar da iri mai inganci. Irin ma kansa a ƙasashen duniya akwai irin da idan ka yafa za ga ba wuya shinkafa ta abin nan. To ya shigo wa nan garin, an samar da shi kuma ana aiki da shi. So haka masu noman, manoma shinkafa, za ga yanzu shinkafa ana yin noma ana samun arziki a cikinta, ba dan kuma ba saboda tsari da aka bayar da ci gaba da aka samu. So wannan abin ya ba wa mutane mahimmanci. An yi ƙungiya ta manoma shinkafa ko ina, local government 44, kowane local government akwai ƙungiyoyin nan. Sannan akwai ƙungiya ta jihar Kano gaba ɗaya. Bayan wannan ƙungiyar ma akwai ƙungiyar masu noman tumatir, akwai ƙungiyar masu noman alkama. Duk ina so na nuna maka cewa bayan ci gaban da aka samu yanzu tumatir, yanzu akwai shukar da za a yi maka a sa mata ɗan zare ta ja haka, tumatir za a gan shi a jikin wannan ɗan abin ɗinta. To wannan tsinken nata na sandan nan nata, tumatir sama ya ga sama da 200 a jiki ya ja. Katon tumatir ya yi girman hannunka, wanda kuma kana cire shi da yan kwanaki, sati ɗaya, biyu, uku, za ga wani ya fito shi ma ka kuma cire. Aƙalla sai ka cire irin wannan sai ka yi watanni kana cirewa. An samu ci gaba. So duk irin wannan ci gaban, mataimakin gwamna kwarewarsa ce da iyawarsa da taimakon Allah kai ya samu damar da ya je ƙarshen duniya ya ga abubuwa na ci gaba, ya ga yadda zai yi ya nemi sahalewa mai girma gwamna domin a samar da wannan ci gaba. So akwai abubuwa da yawa, misalin harkar gurasa. In ka ɗauki harkar gurasa, kaga ita ma mai girma mataimakin gwamnan jihar Kano da irin su Malam Hassan SPC, wanda shirin APIS ne suka fito da shi, shi ma duk irin wannan abubuwa ne da aka fito da shi na zamani. Za a kawo oven, da oven ake gurasa yanzu. Inji ne za a sa a yi, maimakon tara gawayi da ice da waye a dinga yana tana ƙonewa, mutane suna ƙonewa. Yanzu an zama zamani, ya zama modern, an fito da tsare-tsaren. Yanzu oven ne zaka kunna electric ka jona kai abinka, da zarar ta yi dama sai a ɗebi. Lokaci kankani zaka gurasa mai yawa. So yanzu gashi mutane ma sun karɓi wannan tsarin da kansu, suna siyowa saka a shagunan su, su yi wannan oven din a sai da gurasa. Kano dai yanzu kaso 90 cikin 100 na gurasar da ake sayarwa ba a sai da ita wai da gawayi da wani ice da sauransu, a'a, da oven ake. So duk wannan ci gaba ne da mataimakin gwamna ya samo da shi, ya kawo wannan abu don mu nuna mutane harkar noma, noman rani, noman damuna, duk an zamanantar da abubuwa da yawa. To al'ummar jihar Kano abin da ake nema su mai da hankalinsu a harkar noma. Mu a jihar Kano mun gode wa Allah, muna da shugabanni da suke kula da wannan tsari kuma sun ba da muhimmanci a kansa. Kuma alhamdulillah an samu bankin duniya ya shigo ciki, ana ba da tallafi, ana ba da gudunmuwa. Yanzu haka KSADP akwai shirin da suke yi na ainihin wanda za su ba da shanu, su ba da awaki, su ba da raguna. Duk wannan abu ne da akwai wanda za a muku kyauta, akwai kuma wanda za ka ba da kaso 50 cikin 100, wanda shi Ibrahim Gama shi ne ke jagoranta wannan tsarin SPC na KSADP. So duka abu ne da ina so mu nuna mutane cewa ci gaba ne wanda online aka yi. Mutane sama da wani mutum 4,000 ne za su amfana da wannan abu. Yanzu mutum 4,000 za su amfana da wannan abun dogaro da kai da sana'a. Kaga sai ka gode wa Allah. So duk irin wannan abubuwa abu ne da a hankali a hankali gwamnati tana fito da abubuwa da yawa. Mataimakin gwamna ya kware akan harkar, ya sani idan Allah ya bashi dama ya zama shine gwamnan jihar Kano, duk irin wannan manoma in suka sahale masa zai inganta, zai rubanya abin da yake, domin ya samu damar tasa ta kansa. Domin duk shugabanci idan aka ce kai ne kake yin mataimaki, kaga yana da bambanci da a ce kai ne shugaba. Dole za ka dinga bin tsanin shugabanka, za ka dinga karɓa abin da ya karɓa. Wani abin dole sai ka zo da shi in an sa hali. To amma idan aka ce damar ka ce a kankin kanka, sai ka ba da gudunmawa, sai ka fi yin abin da ya kamata. Duk da haka mun gode Allah, mai girma gwamna bai taɓa yi wa mai girma mataimakin gwamna wani abu na kin amincewa da wani tsari ya zo shi na ci gaba ba, saboda mai girma gwamna shi ma ci gaban yake so, Kano ce a gabansa. Kuma kalli abubuwan da ya na alkhairi a jihar Kano. Mai girma gwamna ya yi mana dukkan abin da ya kamata. Babban uwa uba ribar da muka samu da ma mai girma gwamna ya yarda mai girma mataimakin gwamna da Nasiru Yusuf Gawuna ya zama ɗan takarar gwamnan jihar Kano. Wannan abin da mai girma gwamna ya yi wa Kano shine babban ribar da muka samu, saboda ya taimaki Kano, domin ya kawo mai mutunci, ya kawo mai haƙuri, ya kawo mai zumunci, ya kawo mai alkhairi, ya kawo mai zuhudu, ya kawo mutum da yake da ilimin addini da na boko. To wannan abin yana kuma aiki da abin da Allah ya bashi na addini da Allah ya bashi da kuma ilimin boko. To irin wannan shugabannin in ka ɗauka, kamar da nake maka bayanin harkar gona, amfani ya da ilimin bokonsa, ya je ƙasashen duniya ya samo abubuwa na ci gaba ya kawo al'umma. Ina gaya ma yau ga disabled daban-daban daban-daban, ba zan iya gaya ma iya dubban masu buƙata ta musamman da suka amfana da abubuwan da shafi harkar gona ba.
Harkar shinkafa, harkar dairy, harkar yogurt, duk wasu abubuwa da yawa ana samun ci gaba, ana kuma samun nasarori da yawa da yawa. Sannan kuma ka je ƙauyuka ga irin yadda aka yi abubuwa da yawa na gyare-gyaren dama-damai da abubuwa. Duk irin wannan abun an yi ne don me? Domin al'ummar jihar Kano su amfana, samu ci gaba. Wannan shine babban nasarar da muka samu a harkar gona. Da haka ya zama dole mu gode su Malam Hassan Ibrahim din SPC na Appeals da sauran abokan aikinsa. Sannan dole ka gode shi kansa Gama. Gama ya tsaya tsayin daka, ya yi aiki a KSADP da lissafin aikinsa. In za ka zauna sai kai awa 1 kana magana, domin ya yi amfani da basirarsa da gogewarsa da ilimin da Allah ya bashi wajen gudanar da wannan aiki. Da haka abin da muke buƙata a nan, al'ummar jihar Kano su ba da haɗin kai, su ba da gudunmawa. Su kansu ƙungiyoyin da muke da su, ga Kiruwan da yake shugabancin shugaban ƙungiyoyin gaba ɗaya manoma ma na sha'anin appeals. To kaga da irin su shi shugaban chairman na appeals beneficiaries Sadiq Burum, to duk sun an haɗa kai ana yin aiki, ana yin aiki domin al'umma, ana taimakawa jama'a, ana kuma zaƙulo wane ne yake da matsala, a shiga loko da saƙo domin a share masa hawaye akan matsalolinsa. Da haka abin da muke kira ga jama'a a harkar gona, abu ne da ake neman addu'a, a yi addu'a, a yi wa mataimakin gwamna addu'a da fatan alkhairi, kuma a saka alkhairi da alkhairi, domin yan Kano da wannan aka samu. Duk abin da mataimakin gwamna ya yi a harkar gona, ya yi ne don ya taimaka jama'a, ya yi ne don jama'a su amfana.
Yau wato duba da wannan yanayi na wato bayani da kai akan abin da ya shafi manoma, akwai masu sana'o'i daban-daban a jihar Kano waɗanda suke masu sana'o'in hannu daban-daban. Su wani irin tanadi aka yi a kansu?
To babban dai a sana'o'i an shirya abubuwa da yawa don inganta rayuwarsu da kuma ba su daraja da a sha'anin harkokin kasuwancinsu. Yanzu misali, ka ɗauki makera, kaga sana'a ce ta tun tala, sana'a ce take da inganci, wanda mataimakin gwamnan jihar Kano ya sha yi mana magana akan iri-irin yadda za a harkar makera da za a zamananta da ita, a ba su dama. Kaga an zubar da sha'anin kira. To idan mataimakin gwamnan jihar Kano ya samu dama, duk inda makera suke loko da sako, irin kasuwar Rimi da sauran unguwannin makera ɗin nan, za mu fito da tsarin da mutane za su dinga yin wannan harkar ta kira, a ba su suma cikakke kula. Domin kamar yadda na gaya ma, ana magana in kace za ka yi seminar akan irin wannan, za a yi musu ƙungiya, a yi musu tsari, a farfado da wannan harkar kira. Sannan ka ɗauki harkar fawa. In ka ɗauki harkar fawa, a baya shugabanni sun yi bakin gwargwadon ƙoƙarin su wajen ba su kulawa. To wannan ita ma harka da take da muhimmanci, local government 44, ko idan in ka je sai ka ga mayanka. Wannan mayanka muna da ita ma ta jihar Kano gaba ɗaya, wanda anan zawa ciki take. To duk irin wannan abin za mu farfaɗo da shi. Daraja Annabi, da mataimakin gwamna ya samu dama, harkar fawa da kake gani za a bata muhimmanci, za a bata kulawa, kuma za a fito da tsari da ci gaba a cikinta. Domin duk wayannan sana'o'i da suke da muhimmanci wanda bai kamata a watsar da su ba. Ya kamata a gyara gurin fawa, wurin manoma masu kansu, wayannan masu harkar fawa din inda suke majeman nan a gyara. Kalli masu harkar rini, duk masu irin sana'o'i ne da ya kamata ka ba su tallafi, ka ba su kulawa, ka tsaya musu akan harkar da suke. Yanzu rini abin alfahari ne a jihar Kano. Daga ƙasar waje ake zuwa, Turawa su zo su ga gurin da ake yi na Ƙofar Mata. Kaga ya kamata wannan gurin a inganta shi, a ba su kulawa, kuma a fito da wani guri ma wanda za a dinga yi ana alfahari. Ni na san marna akwai irin su Aminu Sofa, wanda ya daga cikin shugabanni na rini, irin abubuwan da suke a Kantin Kwari. Ina kasuwar Kantin Kwari, za a ga a rina shadda a kawo ta, mutane suna siya. To duk abu ne da ya kamata mu, musamman mu 'yan Kano, mu ko 'yan Najeriya, mu abin kishi ne akan mu a ce rinawa aka yi muka siya. Ba za ma mu sai ta wajen ba. Ni ba zan sa shaddar waje ba, sai dai wadda aka rina. Ku zo da farar shaddar, mutanen mu su siyo. Idan sun siyo su rina su samu arziki. Guri guri, unguwa unguwa za ka je ga ana rini, matasan unguwan ne an cika ana sana'a, ana yin wannan aikin. So idan mataimakin gwamnan jihar Kano ya zo ya dai zama wannan harkar rini, sai mun da mutuncinta, sai mun farfado da shi da duk zami a tsarin nan zami domin matasa su samu abin yi. Domin a baya a harkar rinin nan, kaga a kasuwar har ƙasashen waje ake fitar da shaddodin nan na rini, suna yin aiki mai kyau, mutane kuma ana sa za ga ana ce wata shadda da ake cewa ta zarci. So ba ma shadda ba, har yadi duka yanzu yadi ma an zo ana masa rini, ana yin kamfala, ana abubuwa da yawa. So wannan murnar ta mu abin alfahari ne a jihar Kano. Mataimakin gwamnan jihar Kano idan ya samu dama, ba wannan ta Ƙofar Mata ba, a'a, sai mun yi wata ko a ina ne, mun gina ta, mun mata, mun ba ta kulawa, kuma sai mun ba da tsari a ciki, an fito da ƙungiyoyinsu da shugabanninsu, an ba su kulawa, an yi musu abin da ya kamata, a yi tsari, a shigo da ma masu kuɗi ciki domin sa zuba jari a harkar nan, domin harka ce take da muhimmanci. Muna tabbatarwa da masu rini da masu bugu Duk wannan abubuwan, idan Allah ya ba mataimakin gwamnan jihar Kano, alfarma annaba a gurin Allah, a rubuce yake a gurin mu, za mu kula da wannan matsalolin, damuwarsu za mu kula da ita, za mu tsaya tsayin daka. Su 'yan canan da suke shigo da wannan abin, ai dole mu ba su tsari. Mu dai in mun zo, Allah ya ba mu dama, za mu yi kyakkyawan tsayawa akan wannan abin. Daga su saiwa sai teloli. Ka san daga rini, daga sun gama an gama, mutane ya san sai ka tafi gun tela. Kai yanzu a jihar Kano akwai sana'a ta fita sana'a tela? Dan Hajiya Mai Gari, Awwal Dan Hajiya Mai Gari, shine shugaban su na jihar Kano. Mun zauna da shi, yana gaya mun irin wajen sama da wajen mutum miliyan 1 yake da su members, sama da mutum miliyan 1 members ɗin da Awwal Mai Gari yake da shi a nan Sani Mai Nage yake kunci a ɗan dago. Abin da yake gudanarwa na mutane da shi ɗinki, abin da mai girma gwamna ya musu lokacin da aka corona, ba ƙaramin abin alfahari bane ba. Su suna da karamci, suna da mutunci, suna kuma da tsari irin nasu. Kun sun fito kuma da tsari, suna da haɗin kai telolin jihar Kano. Da haka mataimakin gwamna mutanensa ne. Shi Aure Mai Gari ya sani yadda mataimakin gwamna yake tocin, shi ne ma ya sadar da shi da mai girma gwamna lokacin da aka yi harkar corona. Wannan face mask ɗin na nan gurin da aka gani, mai girma mataimakin gwamna jihar Kano ya gaya mai girma gwamna, ya ce, "Ranka ya mu kirawo Aure Mai Gari Dan Hajiya, ciyaman ɗinsu na teloli, mu ba wa telolin jihar Kano a yadda ake lockdown ɗin nan, a ba su dama su dinga ɗinka face mask." Mai girma gwamna ya amince. Aka kawo da dila dila, aka ba, aka raba teloli local government 44 suka samu wannan face mask ɗin, suka dinga ɗinkawa, aka dinga yi unguwa unguwa. Masu sana ɗinki za ka gani, mata ɗinki suke yi, maza ɗinki suke, matasa ɗinki suke yi, manyan mutane ɗinki suke. Saboda haka harka ce da ya kamata ka bata muhimmanci, ya kamata ka bata kulawa, ya kamata ka tsaya mata. Da haka mataimakin gwamnan jihar Kano idan ya samu dama, wannan harka ta tela za a fito da tsari. Wannan gamin gamin ɗin da aka yi da tun baya lokacin shugabannin baya, da akwai gurin ɗinki da aka yi da local government 44, idan Allah ya ba mataimakin gwamnan jihar Kano dama, muna tabbatar wa da teloli wannan tsarin da suka yi, za mu fito, za mu ɗauko shi, za mu inganta shi. Wannan kayan aikin nasu su za mu ba su.
To tun da magana ake ta matasa, akwai 'yan adaidaita sahu wanda kusan sun nuna ƙarfin gwiwarsu ko kuma ƙarfinsu a jihar Kano. Suna ganin ana takura musu, ana matsa musu. Wani irin tanadi kake ganin mai girma mataimakin gwamna, idan har Allah ya bashi nasara ya zama gwamnan jihar Kano, me kake ganin zai yi a kansu?
Duk mutumin da yake jihar Kano ya san ana takura dan arewa wallahi. Kawai shugabanni ne muke da su wanda ba za ka ba su shawara su ji ba. Idan aka yi maka MD ko aka yi maka waye, Alhaji, dan adam daraja ce da shi, daraja ce da shi. Duk da suna da matsala, kowa ya san suna da matsala, su ma ya kamata su san kansu, sai abin da ya kamata. Ni dai na sani mataimakin gwamna yana alfahari da yan adaidaita sahu, kamar inda nake ji yana yawan faɗa magana da yake akan ɗan adaidaita sahu. Akwai ran da mataimakin gwamna ya taɓa gaya mana cewa, "Kun san abin da yasa nake alfahari da ɗan adaidaita sahu suke mutane na? Ka san dalili? Lokacin da aka ba su doka aka ce kaza suka bi, aka kuma ƙara ba su doka suka bi, ku je ku sai kaza, menene tiraka?" Yace shi bai ma san me ma tiraka ba, shi mataimakin gwamna ya ma san ma me tiraka ma bai sani ba. Yace amma an ce su bi suka bi. Ka san babban abin da ya burge su da shi? Da aka ce da su ku dinga biyan kuɗin haraji ne a 100 da wani abu, da kansu suke biya. Yau ba sai gobe ka je bakin titi za ga ɗan adaidaita sahu ya tsaya a titi yana sayan tiket na ₦100, ₦100 ne ko ɗari da wani, ɗari da wani abu. Biyayya, ɗan adaidaita sahu mai biyayya ne a cikin mutanen jihar Kano. Ka saka ɗan adaidaita sahu a cikin masu biyayya. Shi isa mataimakin gwamnan jihar Kano ya gaya mana yana alfahari da su, kuma zai taimake su, zai kula da matsalar su. Idan Allah ya bashi dama, dole za a kawo shugaban da zai kula da su a yadda ya kamata, kuma a bada tsari. Alhaji, shi takura ba ta da alkhairi. Idan kana shugaba, kana fito da mutum tsari yadda zai bi tsarinka. Kar ka fito da tsari wani ka fara lallaba shi a hankali, a hankali, a hankali, zai je inda kake so. Kullum mataimakin gwamna abin da yake gaya mana tsarin sa bi yake a hankali. Ni dai na sha ji yayi magana yan adaidaita sahu ya fi so nawa. Dalili saboda me? Saboda mutane ne da suke da matasa, dubban matasa ko miliyoyin matasa ba kake magana, suka haɗu suna yin sana'a, suna nan abu daban, wasu suka bari suka ce sana'a. Kuma a rana mutum uku zai sawa adaidaita sahu. Kisa na gaya miliyoyin mutane ne, da safe, da rana, da daddare, kuma neman arziki, ka gane? Sannan kuma me uwa uba, gaya mun wanda ya kai su bawa gwamnati kuɗin shiga. Kaga dole su zama mutanen mataimakin gwamna, domin me? Suna cika wa gwamnati umarninta. Da haka mu a gurin mu abin alfahari ne. Idan Allah ya ba mataimakin gwamna dama, za a yi masa tsari, za a fita. Yanzu kawai da man nan da kake gani ake siya, man juye da kake siya, Alhaji, idan gwamnati ta fito masa da tsarin, za a same cikin sauƙi, cikin mutunci. In ma ba ka da kuɗi, je ka zuba maka. Kuna da ƙungiya, suna da ƙungiya, ƙungiyar a tsaya a bata kulawa.
A samu shugaban da ya dace da amanar su. Ba magana ta wai a ji maganar gwamnati, a'a, magana ce ta a taimake su, a taimake su sana'a su ta inganci. Shi kansa a daidai saunan kullun tsada yake yi. Gwamnati ta shiga ta fita, ko kuma shi shugaban nasu da aka ba kulawa a kansu, MD, ya shiga ya fita ƙasashen duniya inda ake siyowa. Tashi a daidai sauran yayi daga naira 100,000 kaza ya koma miliyan ne da wani abu, kuma haka ake siya. Wannan shine yan adaidaita sahu sun yadda su biyayya. Mu fa a tsarin gwamnati, dan Allah ya ba mataimakin gwamna dama, titin da za su hau za mu fara gyarawa. Kullum na gaya ma inda za su hau za mu kan ma mu gaba naira 10 sun Allah yadda sai mun gyara musu duk irin wannan gargada gargada gargadan nan. So dan adaidaita sahu ba ma so sha wahala, saboda kaga zai ba da kuɗin shiga. Wannan kuɗin nasa da ya bayar da shi za a gyara masa kwalta. Wannan kuɗin nasa da ya bayar da shi za mu ɗauke masa nauyin wani abu ma. Yanzu kamar juye ɗin nan, Alhaji, ya zama mai bashi wuya ne. Yanzu kamar magana da kake yi, magana da nake maka, nake cewa a dare sau daga 500,000, 300, 400, 700, yanzu ya koma naira miliyan 1 wajen 300,000. Me yasa ya koma? A kamfanin da ake sayawa a ƙasar waje ne ya koma haka, koko daga mu ne, ko me ya janyo? Ya yi affecting ɗin mai tukawa. Alhaji, za mu fito da tsari idan mataimakin gwamna ya samu dama, kamar yadda yake kullum gaya mana cewa in ya samu dama zai kula da sha'anin matsala a daidai sau har ƙasashen duniya, kamar yadda yanzu nake baka labari a sha'anin appeals, sha'anin KSADP, sasakawa da sauran abubuwa da mataimakin gona ya fito da tsari da yawa aka taimaki jama'a a harkar gona. To kamar yadda i wannan tsarin shi za mu bi irin wannan strategy, za mu je ƙasashen duniya, kamfanukan da suke yin irin wannan adadi sau nawa ne, nawa za ku yi mana, nawa za a dinga wa mutan Kano, kamfanin ma a kama da shi Kano. Akwai abubuwa, akwai su kansu yan adadi sau, akwai inda ba sa zuwa, akwai inda ba za su je ba. Alhaji, idan gwamnati mataimakin gwamnati kamar Nasiru Yusuf Gawuna ta zo, gwamnatin su ce za su zaga loko da sako, ba inda ba za su je ba. Ba wanda ya tare sai ce ba akwai wani gudu ba su je ba. Mutanen Kano ne, al'ummar mu ne, mutanen mu ne, masoyan mu ne, abin alfaharin mu ne. Da haka wannan mun samu dama, loko da sako, duk inda za su nemi arziki za su ci. Duk mai neman arziki mu namu ne. Duk mai neman arziki, in dai neman arziki kake, sai mun baka gudunmawa, mun baka kulawa. Mataimakin gwamna yana son kowa, shi shugaba ne na kowa, shi jagora ne na kowa a jihar Kano, da ɗan adawa da masoyi da kowa nasa ne. Ba da problem da kowa. Duk wanda ka zo jihar Kano, za mu yi mu'amala da kai, za mu girmama ka, za mu mutunta ka, za mu yi hulɗa da kai. Ba wani magana jami'ar APC, PDP, Kwankwasiya, wace dukkanin mu namu ne mu Alaji. Al'ummar jihar Kano su yarda cewar mataimakin gwamna nasu ne, kuma su ci gaba da masa addu'a da fatan alkhairi, su goya masa baya, su ba shi haɗin kai, su je duk inda za a yi a nemi ƙuri'ar da za a zaɓi mataimakin gwamna. Dalili, saboda zai kawo gyara da ci gaba, domin shi baya rigima da kowa, ba yi da ɗan adawa, ba yi da wanda yake jin haushi, ba kuma wanda yake jin haushinsa. Idan ma kana jin haushinsa bai sani ba, sai dai ka ji haushinsa saboda mutumin kirki ne, sai dai ka ji haushinsa saboda jama'a na san sa, sai dai ka ji haushinsa saboda me? Ya ɗauki layin ci gaban jama'a.
To ai sallama da masu kallon.
To kusan kan da sallama, ina so na ja hankalin al'umma musamman a harkar katin zaɓe. Yan uwa al'ummar jihar Kano, a je a yankiri katin zaɓe, rijistar zaɓe, domin a zaɓi shugaban da ake ganin shine mai nagari. Sannan ina godewa irin su Khadija yar gaske, Umaliya ta gidan mataimakin gwamnan jihar Kano Nasiru Yusuf Gawuna, tana ta faɗi tashi wajen ganin ta yi abubuwa na ci gaba da taimakawa mataimakin gwamna. To ya zama dole in gode mata ƙwarai da gaske da jajircewar ta ta tsaya da wajen cewar ita duk abin da za a yi mace ce mai kamar maza. Sannan in gode su kansu kwamiti na yan biyar din, wanda rashin jagoranci na da shi sakatare na Abdulhakim Kumbotso, Muhammad Kumbotso, shi ma baya zaune baya tsaye wajen aiki. Akwai Abdul Daneji, wanda dukkaninsu suna daga cikin yan kwamiti, da A Baba, Umar A Baba, shi ma suna daga cikin yan biyar wanda muke wannan aiki tare da su. Sai abokina, amini na Sallon Jingau, da ake ta faɗi tashi wajen ganin an taimaka mataimakin gwamna. Sannan uwa uba akwai yaro na wanda ake kiransa da Garkuwa, Garkuwar Mansur Haruna Ɗandago. So shi ma ina gode musu ƙwarai da gaske da yadda suke ta ƙoƙari wajen ganin cewar sun girmama mataimakin gwamna, sun yi abubuwa da zai kawo masa gyara da ci gaba. Muna godiya ƙwarai da gaske da yadda al'umma suke ba wa mataimakin gwamna haɗin kai, ake abubuwa daban-daban na alkhairi. Ubangiji Allah ya saka kai. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ruwan Dare TV, gama duniya.